Namu na mu tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin baki a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2023. Muna tare da Bahagon Mai Bulala wanda yake cikin wannan dambe na gasa na naira miliyan 1. Amma Bahagon Mai Bulala kamar an cire shi a wannan dambe na gasa. A Bahagon Mai Bulala yana da korafi. Menene korafin ka? Me kake so ka ce a wannan tattaunawa tamu?
To ni ɗan jarida, ƙorafin na bai da yawa gaskiya, amma kuma yana da yawa. Ka san wai me abin da yake bani mamaki shine wai da duk da muke wasannin mu lafiya lafiya, wannan ɗan karan da aka dawo sallan nan, ka gane, da aka fara damben wannan gasan, to gaskiya ban ji daɗin abubuwan da suke faruwa ba, saboda na ga 'yan wasan mu da yawa wannan duk abubuwan ya tsautsayin da ya same mu a damben da ya samu da 'yan uwan mu, ka gane, kamar mutanen mu sun dan faffaɗa a damben gasan nan na miliyan 1 da yawa. To shine ake dan nuna kaman ko wani abu yake faruwa da mu. Shine nake cewa to zan dai yi wa masoyan mu magana akan wannan abun da suke gani yana faruwa a wannan wasannin da ake yi na nan Kano. To ba wani abu ba ne, kawai abubuwa ne, ka gane, ita rayuwa ko da wani lokaci akwai lokacin da Allah zai kaddara ma wani abu ya faru da kai, ko na daɗi ko na takaici. To mu wannan abun gaskiya abun da nake gani ba wani abu ba ne gaskiya, ko da ga ko mun gidan ban gasa ko na wani abu an buge mu, ba wani abu ba ne, saboda mu ma muna yi. Amma su supporter ɗin mu Gurmaɗa da suke complain akan ko wani abu yana faruwa da mu, to su ne nake son na gawa wallahi ba wani abu yake faruwa da mu ba. Kawai dai duk abin da ga ba abu ya samu mutum daga Allah ne. To ni ban ga abin da ya faru da mu a wannan wasan ba, kawai dai tsautsayi ne da Allah ya riga ya kawo mana na ɓangaren wasanni. Kuma in Allah ya yarda ba za mu ƙara ba, za mu gyara. Don a yanzu yadda muke ji, dan ni kaɗai ma na san abin da abin irin kawai raɗaɗin da nake ji na wannan wasannin da aka cire mu ma a ciki. Kuma ba ni kaɗai ba, don an cire yan uwana, ko ba haka ba? To ba ma ni kaɗai nake ji ma kaina wannan takaicin ba, don ni kaina na ma rasa zaman ma mai muke yanzu tunda aka fara wannan damben gasan, yanzu wajen sati ɗaya kenan ba ma wasa, kuma kullum damben gasa ake. Yau ne ma muke tunanin za a yi damben kasuwa, ka gane? To shine.
Bahagon Mai Bulala, wannan dambe a da aka cire ku, ku aka cire a Gurmaɗa?
A gaskiya muna da yawa, za mu kai mu takwas.
Kamar dawa dawa aka cire?
Kai, ni wallahi yanzu ba zan iya lissafa ba, wasu ma Wasu ma sun tafi.
Na san dai an cire ka. An cire Bahagon Alkamsila.
To.
Wa aka cire kuma?
An cire Dogon Awilo.
An cire Dogon Awilo.
An cire ko Dogona ne, an cire waye ne. To muna da ɗaya ɗan yawa gaskiya, kuma wannan ma To yana nan ko?
Dogon ka ba a cire shi ba.
To Allah ya ba mu sa'a dai. To su nake tunani irin mu da aka cire din, ka gane, shine abin yake ƙara bani mamaki da kuma wannan nake ga yan kallon mu su.
Gurmaɗan ku suna ganin cewa ba su ji daɗin wannan cirewar da aka muku ba ne, ko kuma menene yake faruwa?
Eh, gaskiya akwai wanda suka dan mana complain da wasannin namu na kwanan nan. To su nake so in ba mu haƙuri, in gaya ma da Allah to su yi haƙuri, su kar su ƙara damuwa da wani abu da ɓangaren wasanni. Duk abin da ka gani daga wasan nan daga Allah ne, kai komai ma daga gani a duniyan nan gaba ɗaya. To don haka.
Su misali su Gurmaɗa ɗin ai ina ga kamar sun san damben gasa, za ka iya nasara, za ka iya rashin nasara, ba kullum ake kwana a gaba ba. Me yasa ba ku musu irin wannan korafi din ba?
To ai mun yi korafin, amma dai ka gane, ta wannan ɓangaren kaɗai ni zan tsaya in faɗa abin da yake raina, ka gane, saboda in ban faɗa a wannan lokacin ba, musamman lokacin da zan tsaya na yi bayani ba. Mun yi bayani a waya, mun yi bayani a me, to dai ta nan ɗin ma na ga ita ma hanyar sadarwa ce mai sauƙi, ko ba haka ba? Saboda wannan ma bai sani ba zai san abin da yake faruwa. To da Allah dan Annabi, duk wani supporter ɗinmu da yake ko ina da ko ina ya yi haƙuri, ya gafarce mu akan wannan wasannin da suka faru kwanan nan. In Allah ya yarda ba mu sake sa yin wani wasanni a game da wannan wasan. Kuma wannan ɗan ma abin da ya faru kawai Allah ne ya riga da ya rubuta. Wannan wasan na gasa na nan Kano ba mu da rabon shi, ba mu da rabo a cikin shi.
Ai yanzu ba za ka ce ba ku da rabo ba, saboda yanzu akwai Manu a cikin wannan gasa.
To. To ai shi
Akwai Autan biyar, akwai Shagon Garkon Yahaya, duka suna cikin wannan gasa. Me yasa za ka yanke tsammani da cewa Gurmaɗa ba?
Ba wai yanke tsammani ne ba, ba yanke tsammani ne ba ɗan jarida. Ni mu dai muka ce mun fita, kuma mu ake faɗa, ake complain akan abubuwan da muka yi ko a wasan ne ba su ji daɗi ba. To ni shine nake ba su haƙuri, amma ni na san wannan wasan Allah da Gurma da ne ma za su ci, saboda mu muna da confirm, ko ba haka ba? Ko ba mu da yawa muna ƙoƙari gaskiya akan wasannin mu.
Gurmaɗa ba yawa sai dan kai kaji an ci.
Yanzu mutanen da suka rage a wannan dambe naku, irin su Garkon Yahaya, irin su Autan F5, irin su Manu.
To
Kana da ƙwarin gwiwa za ku laso wannan naira miliyan 1 wacce ake fafatawa a jihar Kano?
A ni kan gaskiya ban ma ni da inda nake ƙwarin gwiwa irin su Manu, irin su wannan yan sauran yan damban namu da suka rage. Ka gane? Saboda ni na san sauran yan damban namu da suka rage masu kyau ne suka rage wannan, kuma duk da inda wasa yake rabo naka ne ko kana ina zaka same shi. Ni ina musu fatan Allah ya ba su sa'a wannan wasan gaba ɗaya, don ni ban ki su ci ko nawa ne ba ma, saboda su ne nawa, su ne yan ɓangare na, su nake yi gaskiya.
Wane saƙo za ka miƙa wa mutanen ku na Gurmaɗa?
To ina miƙa mutanenmu na Gurmaɗa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi da suke ko ina da ko ina. Akwai Gurmaɗanmu da suke duk dai Najeriya gaba ɗaya. Kuma ina miƙa gaisuwa ga manyan masu gidajenmu wanda suke mana abin alheri a koda wane lokaci. To irin mutanen masu gidanmu na nan Kano da nan Katsina da Abuja da birnin Kebbi da ina ne duk gaba ɗaya. Ina gaida su mai gida Alhaji Abubakar, ina gaida su Dakta, su Alhaji Tukur, su mai gida DCO kan Giwa, su Ciyaman Gurmaɗa, su dai duk dai supporter ɗinmu ne manya na Najeriya gaba ɗaya. Ina gaida su, ina gaida su. Ina gaida mai gida Professor Kawoje, su mai gidanmu da kai duka dai da suke Najeriya gaba ɗaya ba masu da adadi. To ina gaida su, ina gaida su. Allah ya saka da alkhairi, su taya mu da addu'a. In Allah ya yarda duk abin da suke gani yana faruwa za mu dinga nutsuwa muna gyarawa, ba zai dinga faruwa ba in Allah ya yarda.
An ce kun zo ma duka kuna ta jin tsoron Ramadan a jihar Kano.
A'a, wannan magana ƙarya ce.
An ce Ramadan tsorata ku yake, ba kwa son ba
Kai bai isa ba, ina zai iya? Ya za a ce mutum ɗaya yana tsorata mu? Mu ai ba gudu sai yaƙi, kai ka sani. Waye zai zo tsorata mu? Ai yau ai gobe dai.
Kun shirya dambe da shi yanzu?
Ai yau ai gobe ko da wa da mu muna yi, kai ka sani. To abin da nake ga amma
Autan autan yan biyar Bahagon Adamu, autan auta sabon Bahagon Ali kawo shi mutum 56 don ba 28, don ba 29. Sannan ana gaya wa supporters duka da membobi. Membobi na kudu da na arewa, akwai 'yan dambe guda guda sun kai biyu, Bahagon yan gwamnati 'yan sanda da Sasu da Autan Kudawa, su ne suke waje. To ba za mu sa musu dambe ranar Lahadi ba, ba za mu sa musu ranar alambansu ranar Asabar ba, amma lalle ne jami'ai wanda suke ganin za su kare musu mutuncinsu to su tabbatar da cewa sun gama damben Lahadi, to ranar Litinin suna Kano. Mutane, ranar Litinin suna Kano, ranar Litinin suna Kano, ko musu dambe Talata ko su yi Laraba, amma ba za mu sa damben su ranar Lahadi ba ko ranar Asabar saboda suna da kwantarak a wani wuri. Amma ranar Litinin, Talata, Laraba, to tabbatar da kowa yana nan. In mutum ya buga damben sannan ya zai iya komawa ya je ya zauna. Yauwa, gobe idan Allah ya kai mu, kowa zai kwabe a cikinsu gaba ɗaya. Za mu zaɓi damba guda biyar, za mu buga biyar, jibi mu buga biyar, za mu dinga biyar biyar har zuwa kwana 5 insha Allah. Sannan mu juya wanda aka buge an riga an buge shi. Allah ya tsare Ramson a je a
Ya kai mu ranar Lahadi, akwai gagarumin ɗaurin aure na Kanjus wanda yake sai da lemo a nan kusa da Sarki Mai Nama, wanda za a ɗaura auren ranar Lahadi a Ƙofar Na Isa ƙarfe 10:30 idan mai ran ya yarda, a lokon magina, Ƙofar Na Isa, lokon magina, a nan za a ɗaura auren Kanjus.
Ya yi daidai. Allah sa alheri.
In ma baka samu damar zuwa baka yi addu'a, duk ɗaya ne.
Eh, yayi, Allah sa alheri Gamsus.
Ɗan Ali, baban Ali, ofisa ara ara, barka da warhaka.
Abudu.
Mai gida ambasada Muhammad Bashar, Allah shi ƙara arziki da wadata. Sannu wakilin kudawan Najeriya, an ba Alhajiya mai muna ba maza a gabanka. Mai gida Sami'u Kala, barka da an dawo lafiya gare ka. Na ga uban Buhari, baban Maryam, ɗan Zainabu, yayan Zainabu, baban Amira, baban